Allah ya fi sa dukiyarka ta hanyar halal ne, ko mota mafi tsada a duniya. Da gida mafi tsada a duniya. Sa sutura mafi tsada a duniya. Domin mace mafi kyau a duniya. Ta hanyar halal. Sufaye na gyara zukata. Sai zama da babu ƙiyayya. Sannan sufaye suna samar da walwala ta hanyar wa'azin zaman lafiya. Al'umma ta zauna lafiya da junanta ba tare da lura da bambancin addini ba ko bambancin ƙabila. Abinda sufaye ke karantarwa shine humanity first, wato ɗan adam farko, domin ba za ka zama musulmi ba in ba ɗan adam ne kai ba. Akwai saniya musulma ne? Akwai raƙumi musulmi? Zikirin nan da aka gayyata, an gayyaci raguna? Ba halittar Allah ba ne? Saboda me? Ba su ba mutane ba ne. Don haka Billah sufaye sun yi riko da cewa yanhakumullahu anil ladzina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah yana kira a yi wa waɗanda ba musulmi ba adalci, a kyautata musu. In aka yi adalci, to shi ne zaman lafiya zai tabbata, domin Allah zai shiga cikin jama'a, zai shiga cikin harkar mulkin jama'a. Nan zan kawo wata magana don a yarda da ita sosai, ba wai waɗanda suke a nan ba. Shekul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa Allahu yansuru dawlatal adilata wa in kanat kafiratan, wa la yansuru dawlata zalimata wa in kanat mu'minata. Allah yana taimakon daula, yana taimakon mulki wanda yake da adalci, ko da masu mulkin kafirai. Amma Allah baya taimakon masu mulki, daula azzalima, ko da masu mulkin mu'minai. Saboda haka the bottom line a nan a gurin mulki shine mene? Adalci. Mai martaba sarki, ka gaji kakanka, kana adalci. Kar ka damu da hantarar mutane, muna bibiyar komai ba. Sarkin Zazzau yana wa jama'a adalci. Allah ya kara masa tsawancin kwana, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara masa kariya. Kuma ina kira jama'a ƙasar Zazzau, mu ƙara ba bawan Allah nan goyon baya. Mu ba shi goyon baya, da wanda yake harkar zikiri da wanda baya harkar zikiri na ƙasar Zazzau, mu taimaki kanmu marawa bawan Allah nan baya. Akwai alheri tattare da shi, kasantuwarsa sarki jikan Annabi Muhammad. Ko ba ka son mutum don wani dalili, wani dalili ya kan sa ka so shi. Idan ka sa fararen kaya ka tafi gurin budurwar da kake nema da aure, ganin ta ɗan yaye ya ci alala ga majina a bakin shi, yana ganin ka ɗauka ka ci. A zu tunda an rarraba ta da wuƙa da ne ta rasa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah,
Allah ya saba na wuce tafsirin ka BBC.
To a yanzu ajandar mu na gaba, mun zo kan gaba kamar yadda Malam Hadar Maraya ya karɓi matsayin mai martaba Sarkin Zazzau, Allah ya kara masa lafiya. Ko ba komi mun san guda ɗaya jikarsa Malam Musa ne, jikan kuma Sarki Musulmi a Zahiri. Saboda haka za mu iya cewa gidan Ƙadiriya da Tijjaniya ne. Allah ya wasu ƙara ma sarki lafiya. Yanzu za mu saurari jawabin mai martaba Sarkin Zazzau a wannan gaba, insha Allah. Ɗan sarki ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Da girma gwamnan jihar Kaduna, wanda shugaban hukuma na addinai, Bureau na Interfaith, Barista Tahir Tahir ya wakilta nan, manya-manyan malamanmu, kuma kwamishina daga jihar Katsina, da sauran manya-manyan mutane da malamai da suka halarci wannan taro. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.